Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji bayan kwashe lokaci da suka Khadija, Dean tare da Dr. Habib a airport, sai kullum muka ji saukar jirgin gidan ɗan doki, inda muka ji kakan Nur ne a gaba tare da wasu daga cikin ahalin ɗan doki. Din ne ya tare shi tare da gabatar da shi wurin su Khadija da Umma, yayin da su kuma su Umma suka miƙe don girmama Shu'aibu ɗan doki. Din yana zuwa ya tsuguna ya gaida su, sannan ya yi musu jagora suka ƙaraso inda Khadija ke tsaye suna jiransu. Bayan suka je sun gaida su ne, Din ya kama hannun Shu'aibu ɗan doki ya fara gabatar da su Khadija a gunshi, ya fara nuna Umma ya ce,
Wannan ita ce matar da ta riƙe shi bayan rasuwar su Abba.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Shu'aibu ɗan doki ya ce mata, Umma ta amsa da amin, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda kwarjinin da ɗan dattijan ya yi mata. Din ya nuna Khadija ya ce,
Wannan kuma ita ce surukarka, matar jikanka, kuma ita ce wacce mahaifinta ya ɗauki nauyin shi har Allah ya yi masa rasuwa.
Fuskar shi ta nuna tausayi, ya kalli Khadija ya yi mata ta'aziyya, sannan ya gode mata game da taimakon da mahaifinta ya yi wa jikan shi.
Wannan kuma shine likitan shi.
Sannan ya nuna escort ɗin da ke ta yawo a wajen ya ce da shi, ya ce,
Waɗancan mutanen kuma su ne masu kula da lafiyar shi.
Masha Allah.
Shu'aibu ɗan doki ya ce, sannan ya yi wa Dr. Ahmad godiya, fuskarsa na nuna fara'a, ya kalli Din ya ce da shi,
Ina jikan nawa yake, ko sai ka gama jamin aji za ka nuna min shi.
Kafin Din ya yi magana, Khadija ta fashe da kuka, don haka ya mai da hankalinsa kanta ya ce da ita,
Ki haƙuri ki daina kuka ‘yata, komai yayi zafi maganin sha Allah.
Sai Din ya ce,
Sun samu saɓani da mijin nata ne, shi ne ya tafiya ya bar ƙasar, yanzu ma zancen da nake maka, shi ma muka biyo baya, muka tarar ya hau jirgi ya tafi Qatar, shi ne muka tsaya muna jiran zuwanku.
Ya salam, bai san da zuwanmu ba ne?
Din ya ce da shi,
Bai san da zuwanku ba, bai san ni ɗan uwansa ba ne ba ma. Bayan ya gama ban labarin shi, na tafi gida na sanar da babana cewa na fahimci Nura ɗan Abba ne wanda ya zo nema, shi ne ya ce na sauri na zo na tafar mai da shi kafin na je gidan Nuran, shi kuma ya tafi, shi ne muka biyo bayan shi.
Fuskar Shu'aibu ɗan doki na nuna damuwa na rashin ganin jikan nashi, ya waiga cikin jama'ar da ke tsaye a wajen, sannan ya ce, Bai gama rufe bakinsa ba, wani saurayi da ba zai wuce shekara 25 ba ya ƙaraso gaban shi, jikin shi da kayan pilot, da alama shi ma jinin gidan ɗan doki ne.
Ina Najib?
Sai Najib ya ce,
Gani baffa.
Jirgin nan zai iya kai mu Qatar yanzu?
Najib ya girgiza kai, fuskarsa tana nuna damuwa, ya ce,
Ba zai tashi yanzu ba sai nan da awa 3, kuma embassy ɗin Qatar ba za su ba mu izinin shiga ƙasar ba sai nan da awa 24 baffa. Shawara ɗaya ita ce a yi mai waya a ce ya dawo, zai fi sauƙi.
Ya daɗe a tsaye yana jinjina maganar, sannan ya ba su umarni Su zauna su jira Nuran ya sauka sai a mai waya ya dawo. Cikin bin umarnin shi ɗaukacin jama'ar suka zazzauna a cikin harabar wajen. Misalin minti 5 da zaman su, Khadija ta ji zuciyarta ba za ta iya jure jiran sai Nura ya sauka ba sannan a mai waya. Don haka ta tashi daga zaman da take ta ce tana zuwa. Din ya bisa da kallo kai tsaye daga ta wuce kan kaunta wajen matar da suka fara zuwa suka tambaye ta inda Nura ya tafi. Tana zuwa ta fara roƙon matar ta kira wani a cikin jirgi ya kai mai wayar, tana son yin magana da shi. Kukan da take ne ya sa tausayinta ya kama matar, ta ɗauko wayarta ta kira ɗaya daga cikin mata masu kula da cikin jirgin. Hello, Humaira. Bayan an amsa daga ɗaya ɓangaren ne ta ce, don Allah ki taimaka ki kai mutumin da ke zaune akan kujera mai lamba 15, ki ce mai Khadija ce take son yin magana da shi. To ki ban minti 1, in na je gun shi zan kira ki. Humaira ta ba ta amsa. Matar ta ƙara da cewa, "Ok, amma fa ki je da sauri dan matar tana cikin damuwa." Humaira ta ce, "Ok, no problem." Sannan ta kashe wayarta. Matar ta kalli Khadija ta ce mata, ɗan jira za a kai mishi. Wani farin ciki Khadija ta ji ya mamaye zuciyarta, ta riƙe hannun matar tana yi mata godiya. Matar ta goge hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata sannan ta ce, ba komai, gaskiya soyayyar ku tana burge ni ke da Nura, domin shi ma ya zo nan yana kuka, gaba ɗaya na lura ba a hankalin shi yake ba. Khadija za ta yi magana sai wayar matar ta fara ringin. Cikin sauri ta sa hannu ta ƙwace wayar ta kara a kunnenta, muryar tana rawa ta ce, "Salamu alaikum, ni ce Khadija, dan Allah ka dawo na haƙura." Wace ce Khadija? Tambayar da aka yi mata ce ta sa ta tsaya bakinta a buɗe tana mamakin anya kuwa Nur ɗinta ne yake tambayar wace ce Khadija?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ji an ce cikin wayar, sannan ta ji wani irin ƙara da hargowar mutane sai kuma wayar ta katse. Kuka ta fara irin mai tsima zuciyar nan, matar ta fara ba ta haƙuri akan ta yi shiru, amman Khadija ta ƙi. Ganin kukan nata ya yi yawa ne ya sa Dean, wanda tun zuwanta yana kallon abin da take, ya taso ya taho gurin.
Me kuma ya faru Khadija?
Ya tambaye ta bayan ya ƙarasa inda suke. Ƙara na ji a cikin jirgi, kuma sai wayar ta katse. Ta ba shi amsa tana shashshekar kuka, ya karɓi wayar ya kuma kira, amma sai ta ƙi shiga. Ya mai da kallonsa kan matar da ke kaunta ɗin sannan ya ce da ita,
Don Allah ba wani da zaki iya kira a cikin jirgin don wannan lambar ta ƙi shiga.
Matar za ta yi magana, labari ya zo musu cewa jirgin da ya tashi yanzu zuwa Qatar ya yi hatsari a yayin da yake ƙoƙarin sauka a babban filin jirgin ƙasa. Wani irin ƙara Khadija ta yi mai ƙarfi sannan ta faɗi ƙasa sumammiya. Farkawa ta yi ta ganta a kwance a gadon asibiti, ga mahaifiyarta a zaune a gefenta ta yi tagumi, hawaye yana fita daga cikin idanta. Yunƙurawa ta yi za ta tashi, mahaifiyar ta sa hannu ta daddanne ta. Ki sake ni Umma, na je gun Nur, kar ya mutu ya bar ni. Umman ta fashe da kuka sannan ta rungume ta a ƙirjinta tana ba ta haƙuri. Muryarta tana rawa cikin kuka ta ce, Umma, Nur ma ya rasu ko? Umma. Shiru Umman ta yi ta kasa ba ta amsar tambayar da ta yi mata. Umma ki faɗa min Nur ya mutu. Umma ki faɗa min nima Nur ya mutu dan nima bayan sa zambi. Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Khadija ta kuma maimaita wa mahaifiyarta tambayar da ta yi mata. Ita ma Umman Khadija kuka take yi. Ki haƙuri, jama'ar gidan ɗan doki sun tafi can, amma an riga an sanar mana cewa gaba ɗaya mutanen Najeriya da suke cikin jirgin ba wanda ya rai, mutum biyu ne ba su mutu ba a cikin jirgin. Ɗaya ɗan ƙasar Qatar ɗin ne, ɗayan kuma ɗan ƙasar Nijar ne. Bata gama yi mata bayani ba ta kuma sumewa. Umman Khadija ta kuma fashewa da kuka tana tausayin halin da 'yar tata ta shiga. Ta kwantar da ita sannan ta tashi da gudu ta kira likita. Likita ya zo da kayan aune-aunen shi ya dudduba ta sannan ya yi mata wata allura. Ya waigo ya kalli Umman Khadija ya ce da ita,
Jininta yana ƙoƙarin hawa, ya kamata Hajiya ku yi mata abin da take so, in ba haka ba za ta iya rasa ranta.
Umma.
Tana kuka ta ce,
Dokto, dokto, mijina ya rasu, ba wani abu take so ba.
Fuskar likita ta nuna alamun tausayi ya ce, Amin, Umma ta amsa mai.
Allah ji ƙanshi.
Likitan ya ƙara da cewa,
Ya kamata ki yi ƙoƙari in ta farfaɗo ki kwantar mata da hankali, domin yanzu haka tana ɗauke da ciki wata 2, kuma in har bata kwantar da hankalinta ba, cikin zai iya zubewa.
Murna ce ta kama ta, ta ƙyalƙyale da dariya, sannan ta fashe da kuka. Ta ƙarasa inda Khadija take, ta ɗago ta, ta ɗora kanta akan kafaɗarta, tana cewa,
Alhamdulillah Khadija, burinki ya cika. Kina ɗauke da cikin mijinki, ki gode wa Ubangiji da bai kawar da Nura ba har abada daga doron ƙasa ba, tun da gashi nan ya baki ikon ɗaukar cikinsa.
Tausayi ne ya kama likitan ya ce,
Ki maida ta ki kwantar da ita haka Hajiya, ta farfaɗo yanzu barci take, bata san abin da yake cewa ba.
Umman Khadija ta kwantar da ita, sannan ta sa hannu ta goge wa ‘yarta ta hawayen da ke kan fuskarta. Sannan likitan ya ƙara da cewa,
Ya kamata ki kwantar da hankalinki Hajiya, ke da zaki ba ta haƙuri amma ke ma na ga duk kin tayar da hankalinki.
Umma ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce mai,
Abubuwan da ne wa yaron ne idan na tuno duk sai na ji na tsani kaina doctor, duk tsanan da na yi mai yanzu ta koma soyayya a lokacin da ba ta da amfani a gare shi. Sai yanzu na san ‘yata ta auri miji na gari.
Likitan ya ajiyar zuciya sannan ya ce,
Haka al'amarin duniya yake, sai ki gode wa Ubangiji da ya ganar da ke gaskiya, kuma ki fatan Allah ya kuma ba ta wani mijin wanda ya fi shi.
Yana gama mata bayani ya yi mata sallama ya tafi domin zuwa wajen wani mara lafiya. Bayan kamar minti 5 da fitarsa, Khadija ta kuma tashi a firgice za ta miƙe tsaye, ummanta ta riƙe ta sannan ta fara lallashinta. Khadija tana kuka ta ce,
Yanzu umma shi kenan Nur ya rasu ba zai dawo ba, ba zan kuma ganin Nur ba a rayuwata. Ya mutu yana bakin cikin maganganun da na faɗa mai.
Umman tata ce ta fara aikin lallashi.
Ki haƙuri, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki Khadija. Dokto ya ce min kina ɗauke da cikinsa na wata 2, kuma in baki kwantar da hankalinki ba, cikin zai iya zubewa.
Me kika ce? Muryar namiji suka ji a bakin ƙofa yana tambayar su. Da sauri suka ɗaga kai a tare suka kalli bakin ƙofar.
Din ne a tsaye a bakin ƙofar yana kallon su.
Har a lokacin hawa yake zuba cikin idanun shi, ko baka taɓa ganin shi ba, kana ganin shi a wannan lokacin zaka tabbatar ya rame. Idanun shi duk sun yi jawur saboda kuka.
Ki amsa min tambayar da na miki, ko zan ji sanyi a cikin zuciyata. Shin kunne na ya ji min daidai a kan abin da kike cewa Khadija tana ɗauke da cikin wata 2, ko kuma kunne na ne ke yaudarar zuciyata? Ki gaggauta ban amsa, Umma, ko zan ji sanyi a cikin raina.
Umman Khadijan ta yi saurin cewa,
Haka ne din, likita da kuka kawo ta gurin shi, shine ya ce min tana ɗauke da ciki wata 2, kamar yadda ka ji na faɗa maka. Alhalin
A hankali ya ƙarasa inda Khadija take zaune, ya tsuguna a kan gwiwoyinsa, ya ɗaga kai ya kalli Khadija ya ce da ita,
Khadija, tun baya tawowar Abba daga gidan ɗan doki, babana a lokacin yana saurayi, dan ba ma a haife ni ba, haka ya taho neman Abba ya zauna a nan ƙasar, ba dan komai ba sai dan ya samu Abba ya mai da shi ƙasarsa ta haihuwa. Tsayin lokacin da ya ɗauka bai same shi ba, hakan bai sa zuciyarsa ta karaya ba, saboda ƙaunar da take tsakanin ɗan uwan nasa. Na kai mai labarin mutuwar ɗan uwan nasa, sannan na mai albishir da ganin ɗan uwansa, wanda hakan shi ya sa bai ji zafin mutuwar ba sosai. Ya tura ni akan nai sauri na je na taho mai da shi.
Din ya runtsa idanunsa yayin da wasu zafafan tagwayen hawaye suka wanke mai fuska. Ɗacin kalmar yake ji har a bakinsa. Ya buɗe idansa sannan muryarsa na rawa ya ci gaba da cewa,
Ya zauna a gida yana jira na, amma mummunan labari da na koma mai da shi ne, Nura ya rasu. Tun da nake ban taɓa ganin kukan mahaifina ba sai a wannan lokacin, domin ko a lokacin da mahaifin shi ya rasu bai yi kuka ba.
Ya yi shiru sannan ya ƙura wa Khadija ido yana kallon yadda hawaye ke zarya a kan fuskarta.
Ina son ki kwantar da hankalinki, ki haifa mana abin da ke cikinki. Kar ki zargi cewar abin cikinki kawai muke so Khadija. Ke ma muna son ki domin kin zamo ɗaya daga cikin ahalin gidanmu. Sannan Nura ya bar min amanarki, don haka ba zan bar wani abin cutarwa ya same ki ba. In har ina da halin da zan hana, to sai inda ƙarfina ya ƙare.
Khadija ta goge hawayen fuskarta sannan ta ce da shi,
Na yi ma alkawari din zan kwantar da hankalina har na haifar muku wannan abin da ke cikin cikina, amma ina ganin ranar da na haihu ni ma zan bi bayan mijina. Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Ba ni da wani buri a duniya yanzu da ya wuce na haifa muku wannan abin da ke cikin cikina, domin gaba ɗaya burina bai wuce na zauna da Nur ba har zuwa ƙarshen rayuwata. Gashi mafarkina da tunanina ya tarwatse lokaci guda.
Din ya girgiza kai sannan ya ce da ita,
Ina son ki kasance mai yadda da ƙaddara, Khadija. Kar fa ki manta ke musulma ce. Duk abin da Allah ya yi zai faru, ba makawa sai ya faru. Ki ɗauka cewa Allah ya kawo ƙarshen zamanki da Nura, shi ya sa ya karɓe shi. Idan kika yi haƙuri zai iya kawo miki wanda ya fi Nura a cikin rayuwarki.
Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tunani, ta ɗago kanta da alamun hawaye a fuskarsa ta ce,
Kun karɓo gawar tasa ne ko har kun binne shi? Ba ku tsaya na yi ban kwana da mijina ba.
Sai Nur ya hanzarin cewa da ita,
Ai ba mu samu gawar ba, don ba a da fuskar gawarwakin da suke cikin jirgin ba. Mun haɗu dai an yi musu wanka, sannan muka yi musu sallah, sannan muka binne su a ƙasar Ƙatar ɗin.
Allah ya ji Nur. Abin da Khadija ta ce kenan, sannan ta ɗaga hannu sama ta yi addu'o'i ta shafa akan fuskarta da sassan jikinta. Ta zuro ƙafarta ƙasa ta sauko daga kan gadon, sannan ta tashi ta shiga cikin banɗakin asibitin don ta ɗauro alwala. Bayan tafiyarta ne Umman Khadija ta fara yi wa Din godiya bisa taimakon da yi mata ya kwantar da hankalin Khadija. Sannan ta yi mai ta'aziyar ɗan uwansa Nura da ya rasu, sai Din ya ce da ita,
Ni ma na gode Umma, da fatan ni ma za ki bani haɗin kai wajen riƙe amanarta da Nura ya bar min.
Umma ta ce,
Insha Allahu Din, ni ma yanzu na yi nadamar abin da na yi wa Nura, da ma zan gan shi na nemi gafarar shi.
Ta sa hannu ta goge hawayen da ya zubo mata akan fuskarta. Din ya girgiza kai ya ce,
Ki kwantar da hankalinki Umma, yana ɗaya daga cikin wasiyar da Nura ya ban cewa ya yafe miki duk abin da kika yi mai, da wanda ya sani da wanda bai sani ba.
Umma ta ce,
Na gode Din, sai yanzu na ji na samu nutsuwa a cikin zuciyata.
A lokacin ne Khadija ta fito daga cikin ban ɗakin asibitin, ta ɗauro alwala, ta ɗauki hijabinta ta saka, sannan ta ɗauki sallayar da ke ajiye a gefe guda, ta shimfiɗa ta hau kai ta tayar da sallah. Lafuloli raka'a biyu ta yi, sannan ta ɗaga hannunta sama ta yi addu'a ta shafa. Ta tashi daga kan sallayar ta nannaɗe ta ta mayar da ita inda ta ɗauko, sannan ta koma bakin kan gadon ta samu waje ta zauna. Kana kallon fuskar ta za ka fuskanci ta samu nutsuwa. Ta kalli mahaifiyarta ta ce da ita, Umma, ya kamata a sallame ni na koma gida don na kuma samun nutsuwa da zan yi wa mijina addu'ar neman rahamar Ubangiji. Dan na san yanzu da mutane sun fuskanci, dan na san mutane idan sun fuskanci ina asibiti sun yi ta zuwa kenan suna duba ni ba tare da min ta'aziyya ba. Gwanda na je can zan fi samun nutsuwa. Kafin Umma ta yi magana, Din ya riga ta da cewa,
Ki ɗan saurara kaɗan, mutanen gidan ɗan doki suna nan tahowa, za su zo su duba ki kuma su yi miki ta'aziyya.
Bai gama rufe bakinsa ba aka yi sallama. Bayan sun amsa ne aka turo ƙofar. Shu'aibu ɗan doki ne a gaba yayin da sauran muƙarrabansa ke biye da shi a baya. Saboda tsabar yawansu sai da ya ce wasu su haƙura su tsaya a waje domin duk girman ɗakin ya musu kaɗan. Din ya sauri ya tashi daga kan kujerar da yake zaune ya bashi waje ya zauna. Kallo ɗaya Khadija ta mai, ta yi sauri ta sunkiyar da kanta ƙasa saboda tsabar kamar da ta ga yayi da mijinta Nur. Bayan ya tambayi lafiyarta ne ya ce mai da sauƙi, sannan ya fara jajanta mata game da hatsarin jirgin saman da mijinta ya yi, ya yi mata ta'aziyya. Yana shirin tafiya ne Din ya ce, Ya juyo ya kalle shi fuskarsa cike da
Baffa?
Kuzari da fara'a. Likita ya tabbatar mana tana ɗauke da ciki wata 2.
Murmushi dattijan yayi, sannan ya koma ya zauna akan kujerar da ya tashi, ya ɗaga hannunsa sama yana godiya ga Allah da wannan baiwar da ya mai. Bayan ya gama ne ya fara yi musu jawabi da cewa,
Ina horar ku a koda yaushe ku kasance masu godiya ga Allah yayin da ya muku wata ni'ima da kuma yayin da ya karɓi wata ni'ima da ya yi muku. Yau shekara 29 kenan.
A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.